Sai suka ce wannan sashi na 382 da ya hani da ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma tanaji hukuncin kisa, wai a gurinsu wannan hukuncin is excessive and disproportionate in a democratic society. Wai wannan hukuncin ya wuce gona da iri, ya yi tsauri da yawa. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wata ranar ta Lahadi, daren Litinin, yau ranar 22 ga watan Shawwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, ranar 20 ga watan Afrilu, miladiya haihuwar Annabi Isa na da shekara 2025 idan lissafin ya inganta. Kamar yadda masu bibiyar mu za su iya gani akan wato madubin wayoyinsu ko kuma kwamfuta ko ma da mai ake kallon mu, muna tare da Nasiru Salisu Zango, shugaban labarai da al'amuran yau da kullum a gidan Radio Freedom, mai gabatar da shirin Inda Ɗan Kaso uku a mako, kuma wakilin Deutsche Welle a Kano da kewaye har a TikTok ma. Sannan kuma muna tare da Naziru Mikael Abubakar, wanda za ku ga hoton shi bai fito mutu. Shi kuma tsohon editan BBC ne a Najeriya, kuma tsohon babban editan Daily Trust, wato jaridar da muka sani ta Daily Trust, kuma yanzu yake digirin digirgir a jami'ar Westminster da ke nan a Ingila ko kuma a nan London. Muna tsammanin shigowar edita Jafar Jafar, idan ya shigo din za ku gan mu da shi insha Allah.
Kamar yadda abu da kake mancewa fa, ka gane, kana mancewa shi Nazir Mika'il shine kuma wakilin Deutsche Welle.
Haka, a Ingila da kewaye, haka ne, wakilin Deutsche Welle ne a Ingila da kewaye. Ai ko makon da ya gabata mun yi hira da shi ga Deutsche Welle ɗin.
To na ji a cikin shi wani taro da aka yi na 'yan matan Chibok.
Yawa, a taro a kan 'yan matan Chibok dai. In dai taron 'yan matan Chibok ne, ai ba zan je ba.
Ni kam kuna ganin bidiyo na?
A ba ma gani.
Yanzu dai muna so muryar ka.
Muke faɗa ma.
To wallahi Habila ya fara gulma kama dai na taka ma birki.
A bai. So bari zan yi restarting computer ta, ina ga.
Ai Nasiru, gulma ai daga mata sai 'yan jarida. Dama mutum biyu ne suke gulma a duniya.
Ai lauya fa shine fa bai san komai ba, ba a gabansa ba. Zai zo ya tsaya ya ba da shaidar zur'i ce eh haka akai, har ma ya ringa rantsuwa. Ka gani wannan lamari da me ya kama?
Baka taɓa ganin lauya ya rantse ba, Nasiru, kuma baya ba da shaida, shaidu yake kira su yi bayani. To kamar yadda masu bibiyar mu suka gani a kafar Facebook, Nasiru, muna da manyan maudu'ai ne guda uku a yau. Muna da tattauna insha Allah akan hukuncin kotun ECOWAS da suka yi a wancan makon da ya gabata, wani hukunci wanda ya wa dukkanin musulman Najeriya da ma na duniya baki ɗaya matuƙar ɗaci. Sannan ƙwarai da gaske. Sannan kuma za mu tattauna insha Allah akan wato kiraye-kirayen da ke ƙara ƙarfi cewa lalle mutane su ɗau makami su kare kansu, kuma wannan na faruwa ne dalilin wato ci gaba da rurucewar tsaro da ake samu a ɓangarorin Najeriya daban-daban. Sannan kuma maudu'inmu na uku shi kuma ya haɗa ne da maganar guguwar siyasar 2027 da ta fara kaɗawa. Waɗannan su ne manyan maudu'anmu guda uku. Naziri ya ce zai fita da kwamfutar sai ya gwada dawa, ina ga dai bai fita ba, don gashi nan ina ganin shi a nan, amma dai na san Allah yadda idan ya gyara ɗin za ku gan shi, za ku ga hoton shi. Nasiru, bari mana ni in fara da yi mana shimfiɗa game da wannan hukuncin na ECOWAS, in kuma yi bayani akan wato waɗansu da wato Nasiru, ka san na yi bidiyo akan matsalar nan ta ECOWAS, inda a ciki nake nuna cewa wannan hukuncin nasu kwata-kwata ba shi da tushe, ba shi da makama a dokar Najeriya. Amma ka san tun jiya nake ƙoƙari in sa bidiyon nan, Facebook ya ƙi hawa, in Facebook sun ƙi bari.
A kin bari suka ko kuma dai matsala aka samu ta na'ura?
Wace irin na'ura? Na ɗaura ya kai so takwas, sai su ce "We will let you ready when your post is "We will let you know when your post is ready," amma ba zai zama ready.
Kuma har yanzu is not ready.
Har yau.
Su ma wata kutungwila ce, kuma sai dai ta ƙare a kansu. Hukunci da ɗanyen hukunci ne, kuma mu a Najeriya ba zai yi amfani ba.
Yawwa.
Ba ma zagin addinin kowa, babu wanda ya isa ya zagi addinin mu masa shiru ko mu
Ai Nasiru, ma hukuncin ko a dokance ma hukuncin ba shi da tushe, ba shi da makama. Kuma duk da Facebook sun hana ni ɗaura bidiyon yanzu, kaga ai ba su hana ni yin bayanin nan ba ko?
Yawwa.
Eh, bari mu fara da asalin shari'ar, Nasiru. Ka san irin ƙungiyoyin nan ne da zaka ga baka taba jin sunan su ba ma.
Yan teɓe raɓari ba.
Yawwa, kuma irin marasa aiki ne yawanci, taron yuyuyu, yan mutum biyu uku su zo su haɗu sai su yi wata ƙungiya ba wanda ya santa. Idan sun tsani wani abu, kaga a wannan karan waɗannan sun tsani addini ne, sai suka zo suka shigar da wannan karan a gaban kotun ECOWAS. Kuma a wancan bidiyon na TikTok na yi bayani, ina maimaitawa cewa waɗannan makiyan ba wai iya addinin Musulunci suke hara ba, Nasiru, hatta Kiristanci wannan hukuncin ya shafa. Saboda haka faɗan nan ba iya namu ba ne mu Musulmai. Zan yi bayani akan abin da nake nufi. To Nasiru, da suka gabatar da wannan ƙarar gaban kotun ECOWAS, sai suka yi da'awa wato cewa wasu sassa guda biyu na dokokin jihar Kano wai sun ci karo da kundin Afirka na kare haƙƙin bil'adama wanda ake kira African Charter on Human and People's Rights. Sannan kuma wannan tanade-tanaden na dokokin jihar Kano sun ci karo da International Covenant on Civil and Political Rights, wanda shi kuma na Majalisar Ɗinkin Duniya ne. Sai suka ce wai waɗannan tanade-tanaden guda biyu, sashi na 210 na kundin Penal Code, wanda shi sashi na 210 na kundin Penal Code ɗin Kano ya haramta, wato ya haramta cin zarafin addini ne, insult to religion ya hana. Kuma ba ware Musulunci ya ce idan mutum ya zagi Musulunci ba, har da Kiristanci. In mutum ya ci fuskan Kiristanci ko ya yi ɓatanci, wannan shi ma ya shiga cikin wannan. Ya haramta wannan ne hukunci. Sai sashi ya ci karo da 'yancin bil'adama a African Charter on Human and People's Rights da kuma International Covenant on Civil and Political Rights. Sannan sai suka ce sashi na 382 na kundin shari'a Penal Code, wanda shi kuma in baka manta ba 2000, shekara ta 2000 da aka kaddamar da shari'a a Kano aka yi wannan kundi, wanda a ƙarƙashin wannan kundi, ƙarƙashin sashi na 382 ba a cikin baka, aka tanaji hukuncin kisa ga wanda ya ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To su sai suka ce waɗannan sassan guda biyu sun ci karo da waɗannan dokoki na kare haƙƙin bil'adama da muka yi magana a kai. To ita kotun da ta tashi, kotun ECOWAS, da ta tashi yin hukuncinta sai ta ce na farko ita dai ba ta da hurumi akan, wato su sun ce waɗannan sassan guda biyu na dokokin Kano wai sun ci karo da 'yancin rayuwa, right to life kenan, da 'yancin addini, right to religion, da kuma 'yancin faɗan albarkacin baki, right to freedom of expression. To ita kotun ECOWAS da ta tashi sai ta ce ita wannan ƙungiya ba ta da hurumin ta kawo ƙara akan 'yancin addini, wai saboda 'yancin addini private right ne, abin nan 'yanci ne ɗan adam haka kawai, kuma tunda su ba a cutar da nasu ba, za su iya kawo ƙarar ba. Na biyu suka ce ba su da 'yanci su kawo ƙara akan right to life, wannan ma private right ne. Amma sai suka ce wai wannan ƙungiyar da ba ma wanda ya santa suna da 'yanci su kawo ƙara akan kare haƙƙin faɗar baki, right to freedom of expression. Sai suka
Faɗin albarkacin baki.
Yawwa. To abu na farko sai suka ce wai dokar jihar Kano wadda ta kare addinai daga ɓatanci, sashi na 210 na Penal Code Law ɗin Kano, wai wannan dokar ta ci karo da ita African Charter ɗin da kuma International Covenant on Civil and Political Rights. Sannan sai suka ce wannan sashi na 382 da ya hani da ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma tanaji hukuncin kisa, wai a gurinsu wannan hukuncin is excessive and disproportionate in a democratic society. Wai wannan hukuncin ya wuce gona da iri, ya yi tsauri da yawa a fahimtar su. Saboda haka sai suka ce wannan, wato wannan dokoki biyu sun ci karo da dokokin kare haƙƙin bil'adama. Saboda haka wai suka ba wa gwamnatin Najeriya umarni cewa lalle wai a wato a yi gyaran fuska, a cire waɗannan dokokin a dokokin jihar Kano da ma sauran jihohi. Sannan kuma ko kuma a yi musu gyaran fuska a fidda su, wato ko a cire su, a dai taƙaice a cire su daga dokokin jihar Kano da ma sauran dokokin. To Nasiru, da na zauna na yi legal analysis, a dokance ma kotun ECOWAS ba ta da hurumi a Najeriya, kuma wannan abin da alƙalan nan suka yi shirman banza ne. Wannan ƙungiyar da ta kai ƙarar nan ta aikin baban giwa ne kawai. Domin in ka duba sashi na 12 na kundin tsarin mulkin Najeriya, duk wata yarjejeniya ta ƙasa da ƙasa da aka yi sai ta cika ƙa'idoji biyu sannan za ta iya samun mazauni a Najeriya. Na farko sai an yi abin da ake kira accession, sannan na biyu sai an yi abin da ake kira domestication. Ma'ana, na farko sai Najeriya ta je matakin ƙasa da ƙasa ta sa hannu akan wannan dokar cewa ta yarda da dokar. Idan ta sa hannun kuma, to sai ta dawo gida Najeriya ta gabatar da ƙudurin doka a majalisar tarayya. Su kuma majalisar tarayya su tsefe wannan ƙudurin su mai da shi doka, su kai wa shugaban ƙasa ya sa hannu. To daga nan sai a ce an yi domesticating wannan international treaty ɗin. To abin da ya faru a nan shine African Charter on Human and People's Rights ta cika duka ka'idoji guda biyun da nake magana a kai. Haka ma International Covenant on Civil and Political Rights ita ma ta cika ka'idojin. An sa hannu a matakin ƙasa da ƙasa, sannan an zo Najeriya an maida abin doka, an yi domesticating. Amma dokar da ta kafa kotun da ta yi hukuncin ita bata cika wannan ka'idojin ba.
Shikenan.
Saboda revised
aka ke na waje.
Na? Yauwa, kake mu da waje. Saboda wato revised treaty aka yi, aka kafa kotun ECOWAS din, sai kuma aka yi supplementary protocol. Su revised din da supplementary protocol su ne su kotun kuma ba ta huri wanda suke faruwa a Najeriya kamar wannan da muke. Najeriya a mata ta sa hannu treaty din da kuma supplementary protocol din da suka ƙirƙiri kotun, amma a cikin gida ba a yi domesticating ba, ba a kai doka majalisar tarayya ta yadda da wannan kotun ba. Saboda haka a dokar Najeriya kwata-kwata ma babu kotun ECOWAS ɗin.
Shikenan. Jabbal kalam.
Kaga idan babu, hauka ne ka ka ce a Najeriya.
Gaskiya.
To abu kuma na dokance yanzu shine abu da hurumi a kai. Tarayyar na
Bula mai makale.
Ok, ni na yi ma ko ni ne na makale tunda ni ba a London nake ba. Ikon Allah, kowa ashe kowa ma yana fuskantar.
Akwai dai abin da ya faru, na ga network ɗin shi ba shi da
Eh, wataƙila ya tsimulmula ta sa bai saka kuɗi ya sai data yadda ya kamata ba. Wato kafin ya dawo, Malam Jafar Jafar, barka da shigowa, na ganka fes fes, duniya ta yi daɗi. Maganar da ake yi ta wannan batun wannan hukuncin kotun ECOWAS, dama ni tun ma kafin Bula mai wannan analysis ɗin nasa na masana, tunda shi masanin shari'a ne, na san cewa doka ce wacce ba za ta rage mu ko ta ƙare mu da komai ba. Da faɗarsu da magana kare duk ɗaya ne, domin ba wanda ya isa na farko ya zo ya hana ka addini, ba wanda ya isa ya zo ya ce kuma ka zauna ka zira ido wani ya zo ya zazzagi addinin ka, ka yi masa shiru, ka ce masa ya yi daidai, ko kuma ka ce ka ƙi abin a zuciya. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda ba za su yi ba. Kuma ba wai ana magana ne kan addininmu na musulunci kawai ba, a'a, magana ce ta addinin kowane addini ma. Mu musulmi ba ma sukar addinin kowa, ba ma, tunda in mun zagi kiristoci, ai Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ai kaga mu namu ne. Da haka ba wani musulmi da zai zo isoki Annabi Isa, wani musulmi dan uwansa ya ƙyale shi. Da haka ina ganin wannan magana ce kawai ta banza, wacce kuma dama ba za ta amfana komai ba. Kuma mu muna kan addinin mu na zaman lafiya, muna ci gaba da yin biyayya ga abin da addinin mu ya tanada. Babu wani hukunci na wata kotu da zai zo ya sa wai ka zura ido wani ya ci gaba da cin zarafin addinin ka. Na ga Bulaman kaman yanzu ya sa data, ina jin.
Sai na dawo, Nasiru, ka ce wai maka eh?
Ca ne baka sa data ba.
Oh, a Wi-Fi din namu ne, ai mu nan Wi-Fi ne Nasiru, ba irin naka ba ne mai data.
Eh, ko to baka biya su haƙƙin su ba. Ko ma na dai biya ake, baka biya ba to.
Sai dai ka mun sharri dole. Nasiru, gaskiya ka faɗa da kake cewa wai maganar su da maganar kare, na ce maganar su da haushin kare dai, tunda kare baya magana. Nasiru, nake magana cewa in ma ka yadda cewa kotun tana da hurumi akan Najeriya, to abin da ba sani ba, suna cewa wai tarayyar Najeriya, gwamnatin tarayya ta ɗau mataki a canza dokar a jihar Kano. To a ka'idar kundin tsarin mulkin mu, abin da ya shafi doka, abin da ya shafi harkar addinai da tabbatar da doka da oda, yin dokokin nan a ƙarƙashin majalisar jiha yake, ba a majalisar tarayya ba. Kuma majalisar tarayya za ta iya gaya wa majalisar jiha abin da za ta yi ko ba za ta iya yi ba akan abin da huruminta ne a doka ba. Saboda haka, kamar yadda kace, soki burutsu suka yi kawai, magana banza ce wadda ba ta da tushe bare makama. Ga edita Jafar nan ya shigo. Dama mun ce muna sa ran zaka shigo, edita Jafar. Kamar yadda kuka sani, shine shugaban gungun jaridun Daily Nigerian, shine babban editanta. Edita, ban san kai me ra'ayinka game da wannan hukuncin na kotun ECOWAS ba.
To ni dai abin da na lura shi, to ba rami me ya ka rami? Idan har suna cewa a cire dokar, akwai ta kenan. Ka fahimta? So kuma ni ina ganin dai har an yarda da abu doka ne, kaga kenan is binding.
Haka, ƙwarai da gaske.
Kaman kotun kaman ta daba kanta wuka ne.
Tunda ta
Amma da ba a sani ba.
Ko ba haka ba ko? Ai dai ka yadda abu doka ne, ka yadda da sahihancinsa a doka. So ban ga kuma me zaka kawo ya gindaya shi ba na abu da ni, this is major observation da na lura, maybe abin nan logically, ni dai abin da na lura cewa kaman ruling din ya dan daba wa kansa wuka ta wannan ɓangaren, ban sani ba.
Kaman kana ga sun yi tufka sun warware.
Eh, kaman
Ina ga me ka wannan magana ne ma a wannan lokacin da ake ciki, me ka magana?
A wannan ce na sani ba ta rashin marasa aikin yi kawai suka ɗau dokokin kanan ai suka kai ƙara a kotun ECOWAS.
Approbate da reprobate kun tufka kun warware.
Eh, sun yi approbating, sun yi reprobating. To kaga
Ban sani ba, fahimtar ka kai ta lauya, kana ga akwai tufka da warware?
A tunda misali ai da cewa za ka yi ba doka ba ce, amma tunda ka yarda doka ce, kuma ka yarda cewa 'yan majalisun jihar Kano ɗin nan za su iya yin doka, gaskiya ne sai a ce sun tufka sun warware, tunda sun yarda cewa doka ce, kuma sun yarda 'yan majalisun Kano suna da ikon yin doka. Kuma ma na abin da zai ƙara tabbatar ma akwai tufka da warware, Edita Jafar, sai suka ce sun yarda majalisar Kano ko kuma 'yan majalisun Najeriya suna da dama su yi dokan da zai kare zaman lafiya a cikin al'umma. To wannan dokar an yi ta don a kare zaman lafiya, kuma kun zo kun ce wai is excessive abin nan, ko kuma is disproportionate, may excessive, may disproportionate. Sannan Nasiru, kamar yadda kake magana, kamar yadda ni ma na faɗa a baya, section 210 na Penal Code ba iya musulunci ya kare ba, cin zarafin kowane irin addini haramun ne, kuma in mutum ya ci zarafin Christianity ba za a yi masa wannan hukuncin. Haka dokar shari'a ta jihar Kano, ko Annabi Isa ka zaga, hukuncin kisa ne a kanka.
To ka gani? Kuma dama musulmi ne.
To kaga Wannan faɗan ba iya na musulmai ba ne, har kiristoci su ma abin ya shafe su.
Yes, gaskiya ne, of course.
To kuma yanzu edita, so suke yanzu sai jihar Kano ta yi doka cewa kenan duk wanda yake so zai iya cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma kowane annabi, sannan kuma zai iya cin zarafin addini.
Da yake ba su da hankali ba.
To kuma
Ai ko a ƙasashen Kiristoci babu irin wannan dokar ai.
Shi yasa a edita Naziru, a dokar International Covenant on Civil and Political Rights din da African Charter on Human and People's Rights din, duka suka ce an ba wa mutum 'yancin faɗan albarkacin bakin shi, amma za a iya yin doka wanda zai takaita wannan 'yancin domin a kare zaman lafiya da tarbiyya a cikin al'umma.
Haka.
To ta yaya za ka ce wannan dokar ba kare tarbiyya da zaman lafiya ba ne ba? Ita Naziru, kai ne ka shigo yanzu, me kake gani kai akan wannan hukuncin na ECOWAS?
Eh, na saurari abubuwan da kuka faɗa ta Facebook lokacin ina restarting computer ta. Ni abin da ya fi bani takaici ma shine ita kotun da bata yi normally, kamar yadda ku lauyoyi kuka sani, alkalai ko shari'a ana yin ta ne don a samar wa da al'umma maslaha. Ba wai don kawai ka kirkiri doka da sunan kirkirar doka ba. Saboda haka Su alƙalai wani lokacin ma kafin su yanke hukunci suna duba me zai je ya dawo, wani tasiri, ko da tsarin mulki ya ba da wani abu, zaka ga an zo fassara suna kuma la'akari da yanayin halin da ake ciki da sauransu kafin wurin ɗaukar wannan hukuncin. Kamar masu ba da fatawa ne, malamai ne masu ba da fatawa. So akwai abubuwa da yawa da za suke dubawa baya ga ainihin abin da yake a rubuce, misali kenan. So baya ga wannan, abin da nake so duba shine in ka ɗauki ECOWAS gaba ɗayanta a matsayin ƙungiya, yanki gaba ɗaya na ECOWAS, sai ka duba ka ga ya yanayin salon al'ummar su yake ta fuskar addini da zamantakewa. Suwaye, wani ƙasashe ne na ECOWAS? Kana magana ne fa akan Najeriya, Senegal, Gambia, Niger, Chadi, Ghana da sauransu. Duka waɗannan ka kalli yanayinsu da yawan al'ummarsu na musulmai, Burkina Faso, Mali misali. Ka gane?
Akwai Benin.
Duk suna cikin ECOWAS kafin su fita.
Akwai Benin, akwai Cote d'Ivoire, akwai Gambia.
Ka gane, ga Cote d'Ivoire.
Da Guinea Bissau da Liberia.
Ka gane? To kusan sai ka ce duka in ka duba ƙasashen da musulmai ba su ne masu rinjaye ba a cikin waɗannan, ba su da yawa.
Kuma in ka haɗe su gaba ɗayansu, musulmi sun fi yawa a cikin.
Yawwa, to saboda haka sai ka duba tunanin kotun ma, meye ma tunaninta, alƙalan me tunanin su ma misali. Ka gane? Saboda kotun ECOWAS ta yi hukunci a yanda aka tsara ta, ba wai hukunci ne na Najeriya ba, hukunci ne na yankin gaba ɗaya. Ka gane? To saboda haka ya kamata su, ni a tunanina sai na ga kamar ba su yi amfani da wannan tunanin ba kafin yanke hukuncin. Ban san alƙalan ba alal hakika da yanayin abin nan ɗinsu, amma sai nake ganin kamar ba su yi amfani da wannan dabarun da na san cewa a tsarin shari'a akan la'akari da su ba wurin yanke hukunci, musamman fassara irin wannan mai matuƙar mahimmanci wacce take da tasiri ga iya rayuwar mutane ta fuskoki daban-daban. So ina ganin gaskiya ba su yi, baya ga duk abubuwan da kuka faɗa, dama wannan hukunci ne tun daga farko abin da Turawa suke cewa dead on arrival, ai ba wani tasiri da zai yi a wani wuri ko ina.
Kuma ni tun da kake ma wallahi ban taɓa ganin wannan kotun ECOWAS ɗin
Ba su yi wannan, ba su yi la'akari ba gaskiya da waɗannan abubuwan da na faɗa. Saboda haka ba ma
ban taɓa ganin ma ita kotun ta yi hukunci an karɓi hukuncin ba ma, ban taɓa ganin ta yi hukunci.
Mai sauƙi ma da suka yi ba a yadda da shi ba, su ce a saki wani a ki saki, su ce a yi kaza a ki yadda, ka gane? Ƙananan human rights abubuwa ma ba su yi, ba a yi da su ba.
Ba su kada giza ba, suna cewa koki ta tashi.
Ma'aikata Jafar, wani abu da nake kallo wanda ban san ko kana da ra'ayi a kai ba shine wato abubuwan da suke faruwa a irin waɗannan kotunan na ƙasa da ƙasa da ma ƙungiyoyin nan, wasu abubuwan har da laifinmu a matsayin al'umma a ciki. Za a ga so da yawa mu mutanenmu ba sa ma neman aiki a irin wannan guraren, bare idan aka je ya zama za a yi wani barna su samu damar tunkuɗewa.
Ko ku kaman
Yanzu misali kaga ai da na duba su alƙalan guda uku, akwai ɗaya zaka ga sunan shi kamar na musulmai ne, amma ban san
ko ba zai wuce ɗan Gambiya ba.
Na'am?
In ce ba zai wuce ɗan Gambiya ba, sai wata mai sunan Rapporteur ce wannan ko?
Eh, akwai Rapporteur, akwai shi Justice Ricardo Claudio Monteiro ɗin nan.
Hakika.
Sannan akwai wani mai suna Sengun ne ko?
Sengu Muhammad Koroma.
Muhammad Koroma. Kaga shi ne
za ka ya kamata a zama musulmi.
Sai kuma akwai Justice Dope Atoki.
Yes, ita ce kamar 'yan Najeriya duk ɗaya.
Yawwa, ba ina jin Bayarabiya ce. To amma matsalar da ake fuskanta, edita, za ka ga musulmanmu musamman na arewa ba mu ma san waɗannan guraben akwai su ana ɗaukar irin waɗannan ayyukan ba, bare mu nema. Kuma duk inda ba mutumin ka za a iya ma barna. Yau presiding judge ɗin nan da alƙali ne, da musulmi ne ko da lalacaccen musulmi ne, ko kuma a ce kirista ne wanda ya yarda da kiristanci kuma ya karanta dokan nan ya ga illar da zai yi wa addini, ba zai yarda ya goyi bayan wannan hukuncin da aka yi ko kuma ya gabatar da hukunci irin wannan ba. To mu za a ga a arewa babban alfaharinka shine ka je guri ka yi aiki, edita, har ka gama a ce ai shi kaɗai ne ɗan Kano ko shi kaɗai ne ɗan Yobe da ya taɓa aiki a wannan gurin ko shi ya fara aiki a wannan gurin. Baka da tunanin bari in jawo mutane na su zo ni ma su ma su samu irin wannan gurbi don su ma su ga gyara. A'a, za ka yi ritaya ne ka koma kana kwambo, ai guri kaza ya aiki, ai ba wanda ya taɓa aiki a wannan gurin sai shi a garin.
Yanzu in ka kalli yadda Yarbawa suke da yawa a London, edita, kaga ai suna maganan ai Awolowo ne ya kawo mafi yawan Yarabawan da suke garin nan, wanda za a ga sun akwai ɓangaren London da za ka je ka tar da kamar ma wato za ka ɗauka abin nan a Najeriya kake, a Lagos kake.
Haka.
Har masu shago sun koyi Yarabanci saboda yawan Yarabawa.
So su Turawan garin kenan.
Akwai unguwa a London, Peckham, in ka je kaga ai kamar unguwar Yarabawa ce.
To kuma da yawa suna cewa tsatson wannan yawan mutanen da Awolowo ya musu hanya suka zo ne. To mu matsalar mu damammakin nan, kuma web ECOWAS ɗin nan, in ka je website ɗin su ma zaka ga ayyukan nan. Wanda yau inda mutanenmu da suka karanci law sun nema su ne alƙalan wannan kotun, ba za a je a aika aikan nan ba.
To amma kuma Fulani sun yake ganin ba me tabbacin ka cewa mutanen mu ba su sun nema samu ne ba su ba? Saboda ka san fa tsakani da Allah, a irin waɗannan ɗaukan aikin ba kasafai ake ɗauka kai tsaye ga mutumin da ya bi ƙa'ida ya cancanta ba. Wani lokacin sai da biye-biye ko da ƙabilanci ko da ɓangaranci ko na abu dai makamancin haka. Su kansu irin waɗannan abubuwan suna taka rawa wajen ɗaukan aikin. Da haka ba lallai ba ne a ce mutanen mu ba su nema ɗin ba ne.
Eh, za ta iya yiwuwa sun nema, amma Nasiru, ai matsalar ne akwai matsalar wayewa ne a cikin al'ummar tamu. Yanzu mutum nawa ne ma suka san akwai ECOWAS court kafin a yi wannan hukunci?
Ka gane, wato abin da nake lura, Bulama, kaga kaman harkar shari'a. Wato ba dan ana ƙayyade yadda ake shigar da alƙalai na Court of Appeal na Federal High Court zuwa Supreme Court ba a Nigeria. Da a ce an bar shi ne haka sakaka, wataƙila za ga 'yan arewa kaɗan tsirari za ka gani. Amma sai ake amfani da kowace jiha, aka dubi yanayinmu na rarrabe-rarrabenmu na ƙabila da addini. Wannan ya saka za ka ga kusan kowace jiha ana ɗauka da kowace jiha, ko kuma wata shiya za a gani idan da mutane da yawa a wannan shiyar, ba za a ɗauki 'yan mutanen shiyar da yawa ba. Sai a je wata shiyar a ɗauko. To kuma kaga su harkar ECOWAS za a cillo watakil gurbin ne Najeriya gaba ɗaya. Da ka cillo abu gurbin shi Najeriya, watakil wanda suke tuntuni tun kafin 'yan arewa su fara yin karatun harkar shari'ar, watakil dama akwai 'yan uwan wasu da ke wajen.
Sai su sanar da su ba?
Yawa, sai sanar da su, ma ba sanar da su ba, watakil suna cikin panel ɗin da za su tantance waɗanda za a ɗauka aikin.
Haka.
Za a ga abin ya fi musu sauƙi. Kuma in ka duba ma za ga da sun mana fintinkau a aikin sun, in za ka yi kaso ka ce adadin lauyoyin da ke kudu da na arewa, za ga bana jin muna da kaso 20 na lauyoyin da suke Najeriya watakila. Ba sani ba dai abin nan, watakila hakan ne, watakila ba hakan ba ne. So wannan ya saka za ga idan damar ta samu, za ka ga su suke farat su samu, saboda sun fi mu yawa, sun fi mu daɗewa a cikin aikin na harkar shari'ar.
Eh, kuma edita, wani lokacin irin wannan alƙalan aka ba Najeriya quota, gwamnatin tarayya ce wani lokacin take nominating. Ban san ko haka ake na ECOWAS ba. Amma yanzu haka in ka je abin nan website din ECOWAS, za a ga ayyuka daban-daban, wani legal assistant ne, wani legal kaza, wani abu kaza. Ai mutanen mu za a ga ba su ma san da wannan opportunities din ba, bare su nema, bare kuma ma su je su fara girma a gurin, tunda da yawa gurare a ƙarami za ka shiga sai ka yi ta girma, ka yi ta girma. Abin da nake magana, in muka yi wa 'ya'yanmu tarbiyya mai kyau, muka ba su ilimi mai kyau, muka dinga ƙoƙari muna ɗaukan damarmakin mu, to irin wannan masifin da yawa za mu iya. Amma in muka bar wasu suka je suka shiga suka kankane irin wannan gurare, to in muka yi wasa za a zo a yi mana sakiyar da ba ruwa akan abin da wato mu ma za mu iya nema mu samu.
Haka.
Kuma ita kanta ECOWAS ɗin ma gaba ɗayanta da kuma Najeriya a matsayin ƙasa, gaskiya muna da koma baya a matsayin ƙasa a ECOWAS. Saboda in ka shiga, mu ne muke ɗaukar nauyin ECOWAS ɗin gaba ɗayanta. Najeriya ita ce take ɗaukar nauyin mafi akasarin abubuwan da ake na kuɗi da waya da sauransu da soja da sauransu. Amma in ka je ka ga Najeriya, sai ka ga tana faɗi tashin samun a fidda mukami, sai ka ga 'yan Najeriya ma ba za su iya samu ba. Idan masu yaren Faransa, saboda sun fi yawa, suna da haɗin kai, suka haɗa kai, sai ka ga Najeriya a manya-manyan kwamishinoni ma sai ka ga muna struggling mu samu guda ɗaya ko wani abu. So generally in ka je ECOWAS secretariat ɗin, ka ga abubuwa ko ana wani abu na ECOWAS.
So tari lokacin muna aikin rahotanni, za ka je sai ka dinga ganin sai lokacin wanda za ka yi magana shi turanci ma sai ka kana wannan, saboda sun iya ma amma ba sa so su yi, sai su ta magana da Faransanci da sauransu da abubuwa. So Najeriya gaskiya mun sha tattauna wannan abu ne da dole sai a matsayin ma ƙasa ma sai mun ma ƙara ma tashi tsaye a kansa.